Sai wani yake cewa malam, mahaifinsa ne ya rasu, yana so ya riƙa ziyartarsa a makabarta, shine ke tambayar waɗanne addu'o'i ne suka inganta mutum ya yi idan ya samu zuwa.
Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan ta ziyarci makabarta me za ta ce? Nabi ya ce da ita ta ce assalamu alaikum ahlad diyari qaumun minal mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Wannan wani abu ne da mutum ya shiga makabarta ya yi ta ga dukkan wani wanda yake cikin kwance a cikin wannan makabarta, musulmi mumini, ya amfana da wannan ziyarar tashi. Sannan kuma ba laifi ya keɓance wani wanda ya je gurinsa ziyara da masa addu'a. A nan addu'a a buɗe take, ka nema masa gafarar Allah, ka nema masa rahamar Allah, ka nema masa yalwar kabari, ka nema masa dacewa da aljanna. Dukkan wani abin da ake roƙa wa mamaci addu'a da shi na rahamar Allah da afuwarsa da gafararsa, duk kana da dama ka roƙa masa da harshen da ka fi iyawa ko ya fi maka sauƙi. Babu wani ƙayyadajjen abu da sai shi kawai aka yadda ka faɗa, baya ga abin da za ka faɗe shi. Shi kuma wannan ga dukkan wanda yake kwance a nan cikin makabarta ya shafe shi, ka yi masa sallama kuma ka roƙa masa afiya, wato zaman lafiya a cikin makwancinsa. Na'am.
To sai tambayar ta biyu ke cewa shin ya halatta mutum ya keɓe wata rana ɗaya ya ce ita ne zai riƙa ziyartar kabarin mahaifinsa da ya rasu idan ta zagayo?
Baya halatta mutum ya mayar da wata rana a shekara ita ce ranar ziyara, kamar yadda Turawa suke yi abubuwan su, a ware wata rana ita kadai ta zama kamar idi, tana zagayowa, in ta zagayo to wannan abin ya zagayo. Mu abin da muka sani idi a musulunci guda biyu ne, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha qad abdala lakum bihima yawm al-eid wa yawm al-adha wa yawm an-nahr. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ya ga suna bukukuwa a wata rana, a wasu ranaku nasu, sai yake cewa Allah ya canza muku wannan ranar ko waɗannan ranakun da wasu ranakun guda biyu da suka fi su alkhairi. Shine ranar idin al-fitr, shine idin abin nan, idin Ramadan na azumi da kuma idi na hajji. Yace to wannan su ne abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yawma Arafa wa yawma an-nahr wa ayyamu at-tashriq iduna ahlul islam. Ranar Arfa da ranar yanka ce 10 ga wata, da ayyamu tashrik su ne ranar 11, 12, 13 ga watan Zulhijja. Nabi ce to waɗannan su ne idin mu ranar musulunci. Juma'a idi ce, kamar da zo cikin hadisin Tariq ibn Shihab, Sayyidina Umar wani bai hure yake ce masa akwai wata rana da kuke da ita a musulunci da mu Yahudawa muka samu wannan ranar da idi za mu bai da ita. Shi ne ya tambaye shi wacce rana ce, sai ce ranar da aka saukar da ayyama akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ranar da Allah ya saukar da ayar da take wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bishara cewa an cika addini, ya cika cif cif, babu wani abu a addini da za a buƙata nan gaba. Addini ya cika, ni'imar Allah ta cika ga bayansa. To shi da Sayyidina Umar ya ce na san ranar da aka saukar da wannan da kuma inda aka saukar da ita da sanda aka saukar da ita. An saukar da ita ne ranar Arfa. A ranar Arfa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana filin Arfa, kuma ranar Juma'a, ma'ana ranar idin ce da mu ba wai sai mun kirkiri wata rana daban ba mun sa ta ta zama ranar idin mu. Saboda Juma'a idi ce ta musulmi gaba ɗaya, shi yasa ake so a yi wanka, a sa turare, a fita sallah, a je a haɗu a guri a tattare, saboda kamar rana ce ita ma ta idi na musulmi gaba ɗaya. To amma ka ware wata rana da ta zagayowa da shekara, shine kalmar Eid abin da take nufi kenan. Al-Eid ma yadhhab wa ya'ud, yadhhab wa ya'ud, abin da zai tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo. To in ka ware wani abu ka sa shi ita ce ranar da in ta zagayo kana da wani ranar da zaka ziyarci babanka a makabarta, wannan baka ma yi masa adalci ba. Kamata ya ce ziyarar da kake masa a shekara ta fi rana ɗaya. Da sanda ka tuno shi kuma ka samu dama kawai ka je ka ziyarce shi, da sanda ka tuno shi ka samu dama ka je ka ziyarce shi. Ba dole sai ka ware wata rana tana zagayowa ba, ita ce ranar ziyarar makabarta a gurinka, ita ce ranar da zaka je ka yi wa mahaifinka addu'a. Wannan ba daidai ba ne.
To sai wanda yake cewa malam, yana yi wa yayansa da ya rasu da sauran makusantansa da sauran musulmi ma addu'a baki ɗaya.
Ce to malam zai iya riƙa kama suna ko kuwa idan ya yi musu jimla ta yi?
Yadda ya yi, in suna zai kama ɗaya bayan ɗaya ba laifi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan, ya riƙa kama sunayen mutane na musu addu'a mai kyau, wasu kuma ya kama sunan su yi musu mara kyau, musamman waɗanda almustada'afin, waɗanda aka hana su fitowa hijira daga Makka su taho Madina saboda rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a, Walid ibn al-Walid, Hisham ibn al-Walid, da aka hana su fitowa su saboda suna da rauni, da kuma waɗanda su kuma suka riƙa gallazawa musuluncin, annabi su ma yayi musu addu'a. Wasu ƙabilu da suka gallazawa irin Asiya da Ri'al da Zakwan da suka ce asatillaha wa rasulahu wa Asiya asatillaha wa rasulahu, ya yi musu mummunar addu'a har sai da Allah ya ce ya daina musu wannan mummunar addu'a, laysa alayka hudahum wala laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba Allahu alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya dakatar da shi daga yi musu mummunar addu'an da yake yi. Alma'ana dai shine ya halatta dan zaka yi addu'a ka ware mutum da sunansa kai masa addu'a, kuma kana iya yi in ka ga dama a jumlace ya zanto ya shiga ciki, watakila ba wasu masu irin bukatarsa duk sun shiga ciki, duk wanda ka yi babu laifi.